Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu damar haɗuwa da ku, dandazon matasa da ɗalibai, a wannan ɗakin taro na wannan jami'a tamu, Jami'ar Jihar Gombe, a birnin Gombe, arewa maso gabashin Najeriya. Wannan taro ban yi tsammani gagarumin taro ba ne kamar haka. Na ɗauka zan zo in ga cikin tafi ne na ɗalibai, to amma sai na ga wannan ɗakin taro ya cika makil ciki da waje. Amma ban yi mamaki ba ganin cewa ba zallanmu matasa ba ne, hadda dattijai a taron. Musamman ma na ɗauka matashi ne zai gabatar da ni, sai aka kawo dattijo mai farin gemu ya gabatar da ni. Abokina Amir Abdullahi Lamido, ga shi dai abokina ne amma babban yayana ne, shi ya riga ya wuce marhala ta matasa. Ballantana kuma wanda yake matsayin uba ko baffa akalla a gurina, Fadilatu Sheikh Ahmad Abdulrahman, wato mataimakin babban sufeta janar na Najeriya, ɗaya daga cikin mafi albarkan jami'an tsaro da muka taɓa yi a tarihin Najeriya, hafizahullahu wa ra'a. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwarsa, yadda ya fara ta tun yaranta har zuwa samartaka, har zuwa dattijantaka a yanzu a cikin albarka da tsarin addini, Allah ya sa a gama a haka. An ce in yi magana akan makomar matasa a yau. Makomarmu a yau a matsayinmu na musulmi makoma ce da take da fuska biyu. Makoma ce da take kunshe da haske da duhu, duka a kunshe a wuri guda. Duhu da haske ba sa haɗuwa a wuri guda, dole ɗaya ya disashe ɗaya. Wannan rikicewar al'amari na rashin gane tabbas tsakanin duhu da haske, wannan shine asalin haƙiƙanin halin da matasa mu suke ciki a yau. Babu wanda zai iya gane haƙiƙanin tabbas akan mustakbalinmu ta ɓangaren haske da duhu. Idan aka yi magana a ɓangaren duhu, sai ka ce mustakbalinmu ta yiwu ya fi duhu sama da baya. Sai ka ji tsoro, saboda kullum halin matasa za ka iya cewa ana wayan gari ne yana zama gwamma jiya da yau. Duk wani mutum da ka gan shi a yanzu cikin manya namu a ƙasarmu, wanda duk ya wuce shekara 50, 60, 70 sama, za ka samu lokacin da yake matashi, da shi da sauran tsarekunsa matasa, al'amura ba su dagule musu irin yadda suka dagule wa matasa a yau ba. Sannan abubuwa na laifuffuka da suka shafi addini ko suka shafi rayuwa ko ɗabi'u, social and moral vices, za ka samu duka baƙi ne a wurin dattijan yanzu lokacin da suke matasa. Kuma ka iya cewa matasan shekara 10 da suka wuce sun fi dama-dama akan matasan bana, saboda matasan shekara 10 da suka wuce ta yiwu a zamaninsu an dai fara sanin social media, amma social media Ba ta yi barna da kutsawa cikin kowane lungu da saƙo na rayuwar matasa a duniya ba kamar yadda ta yi a yau. Idan ka ɗauki statistics ɗin subscribers na social media platforms da ake da su, za ka samu shekara 10 da suka wuce zuwa yanzu, bambanci ne ba kawai in millions ba, sai dai in billions. Ita kuma social media hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Amma galibin matasa ka iya cewa suna amfani da na zubarwan sama da adadin waɗanda ke amfani da na ci ɗin. Wannan shi yasa za ka iya cewa mustakbalin akwai duhu. Sannan idan ka yi la'akari da ɗaya daga cikin abin da ya fi kowane zamani ruguza al'umma, ɗaya daga cikin usul na saƙon Allah, kamar yadda Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa usulul khataya thalatha, dukkan laifuka da ake saba wa Allah da su a duniya, tushensu guda uku ne, kuma babu waɗanda suka fi su, sai dai sauran su zama waɗannan na gaba, su kuma suna bi. Waɗannan abubuwa su ne alkibir, girman kai, wanda shine abin da aka fara saba wa Allah da shi a tarihin halitta, shine laifin Iblis, illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai laifi na biyu shine laifin kwaɗayi, at-tama wal hirs, shine laifin Annabi Adam alaihi salam, da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi aljanna shi da matarsa, ya ce da shi wa kula minha ragadan haithu shi'tuma, duk abin da kuke so ku ci, wala taqraba hadhihi shajara, sai itaciya guda ɗaya kaɗai, a kanta za ku iya rasa duk sauran. Amma kwaɗayi ya sa shaiɗan ya riga ya san yadda zuciyar ɗan adam take da kwaɗayi. Kuma lokacin Annabi Adam yana matsayin matashi aka halicce shi, kuma ya san yadda zuciyar matashi take akan kwaɗayi. Ya je fadallahuma bi gurur, ya ruɗe su, saboda zuciyarsu tana da tendensin karɓar abin kwaɗayi. Don haka bai hana su abin da aka sa su ba, sai ya sa su abin da aka hana su. Don haka sai ya sa suka ci wannan itaciya ɗaya da take cikin dubban itatu da aka ce su ci, aka hana su wannan. Amma sai suka bi nasa, shi kuwa fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga cikin inda suke ciki na jin daɗi. A sanadiyar ɗaya sun rasa dubbai, sai suka dawo ƙasa, mu kuma muka biyo su. Sai zama ɗaya daga cikin tushen kowane laifi a duniya shine kwaɗayi. Kwaɗayi kuma shi ke jawo mutum ya yi fashi da makami. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya yi damfara. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya yi kisan kai. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya yi zina. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya sha giya. Ya danganta ga kwaɗayin harshe ne, ko kwaɗayin zuciya, ko kwaɗayin aljihu, ko kuma kwaɗayin sha'awa. Amma dai duk babin kwaɗayi ne akan abin da aka ce kar ka yi, bayan an baka alternatives na abin da aka ce ka yi da suka fi wannan yawa. Amma kuma sai mutum ya bar abin da aka ce ya yi na halal, sai ya yi abin da ba a ce ya yi ba saboda kwaɗayi. Abu na uku shine hasada. Wannan kuwa shine laifin da aka fara saƙon Allah da shi bayan ɗan adam ya taka ƙasa a duniya. Shine laifin kisan kai tsakanin Habil da Kabil, ‘ya'yan Annabi Adam. A sanadiyar hasada ne ya sa ɗayansu shaiɗan ya riya masa cewa bai kamata a ba wancan waccan ba, shi ya kamata a bawa, a ba shi shi kuma wannan. Don haka sai shaiɗan ya sa masa a cikin zuciyarsa, tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, sai ya kashe shi saboda hasada. Sai zama waɗannan abubuwa guda uku su ne tushen kowane laifi a duniya.
To mu yanzu matasa a wannan zamanin, kai ka ce ba lokacin da waɗannan abubuwa guda uku suka fi haɗuwa a cikin rayuwar ɗan adam kamar zamaninmu na yanzu. Wannan musamman ma laifin Annabi Adam na kwaɗayi da ya sa har Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu. Annabi Adam ya saba wa Ubangijinsa, saƙon da kwaɗayi ne ya jawo. Annabi Adam kuma Allah ya halicce shi a matsayin matashi ne daidai yadda mutum zai iya rayuwa a aljanna, ɗan shekara 33. Sai ya zama wannan temptation ɗin da ke jan matashi ya ja shi, shi kuma ya dawo duniya ya haife mu. Mu kuma zamanin yanzu na 21st century ya haife mu, kuma zamanin social media, zamanin cryptocurrency. Don haka dukkan matasa suna jira ta fashe ne. Da wanda yake jira ta fashe hadda nasa a ciki, da wanda yake jira ta fashe an yi masa alkawari, don ko ni kaina ina jira ta fashe don alkawuran da aka mun idan ta fashe. Ta yiwu da ta riga ta fashe, ni ma yanzu da ina Dubai ba za ku gani ina wa'azi ba. To wannan kwaɗayin na ɗan adam sai ya zama kai ka ɗauka shekara 10 da suka wuce ai akwai matasa, amma ba su san irin wannan kwaɗayi irin namu na yanzu ba. Sannan idan mutum ya tashi duban masu kuɗi, galibin mutane matasa ba sa duban irin su Dangote, wanda ya fara daga kaɗan, ya ɗauki wannan ya sayar, ya yi taking risk, ya ɗauki liability da yake cikin kasuwa, ya kutsa cikin nan, a sayar a nan gida, a sayar a waje, har ya zama abin da ya zama, ya zama ya fi kowane bakar fata a duniya kuɗi a yanzu. Amma yanzu galibin matasa ba shi suke dubawa ba, wani matashin suke dubawa daban, sunansa Mark Zuckerberg. Saboda shi ne ya yi kuɗi cikin sauƙi, bai saya ya sayar ba, yana zaune akan kwamfutarsa da wayarsa, ya ƙera, ya haɗa, ya tsara, ya sake, duk duniya suna subscribing, suna tura masa kuɗi. Duniya ce wanda waɗanda duk suka fi kuɗi a duniya a yanzu ba da hanyar kasuwanci na gumin da ake shiga risk a ɗauka ba, a'a, a jerensu waɗanda suka fi su ne waɗanda suke yin kuɗi ta hanyar baitul ankabut. Wa inna auhanal buyuti la baitul ankabut. Ta hanyar yanan gizo. Gizo kuwa duk wanda ya dogara da yanan gizo a matsayin gida, gidan gizo-gizo bai zama gida wa gizo-gizon ba ma balle kai. Amma yanar gizo-gizo yanzu ita ce kowa yake jira ya yi kuɗi irin yadda Elon Musk ya yi kuɗi. To wannan shi zai nuna maka kamar akwai abun tsoro akan mustaqbalin matasanmu a yau. Makomar matasanmu akwai alamun duhun yana ƙara yawa, yana disashe hasken. Duk yanda aka kunna haske, idan aka bar shi shi kaɗai, babu support ɗin abin da ke ƙara masa caji, duhu kuma yana ƙara zuwa, dole wannan haske zai disashe, kuma dole wata rana a wayi gari a cikin duhu. Allah ya tsare mu. Amma ta wata fuskar kuma in ka duba za ka ce makomar matasanmu akwai kyakkyawan alamar mustaqbal mai kyau. Ɗan marigayi malaminmu, Allah ya ji kansa da gafara, shine yanzu shugaban MSS a wannan jami'a, kuma shi ya buɗe da karatun Alƙur'ani. Ta yiwu lokacin da nake daidai shekarunsa babu adadin irinsa a cikin jami'o'inmu. Sannan kuma ta yiwu a lokacin da nake shekaru irinsa babu adadin mahaddata Alƙur'ani a cikin ɗakin taro irin yanzu adadin mahaddatan Alƙur'ani da suke cikin wannan ɗakin taron. Na sha faɗa, shekarun 1990s, shekarun da muka riƙa yin musabaka da Amir Malam Abdullahi Lamido. A waɗannan shekarun mu ne muke sa wa kanmu kishin karatun Alƙur'ani, amma ba ma samun wadatattun makarantun Islamiyya na hadda da za su karantar da mu. Lokacin da na haddace Alƙur'ani, a tarihin jihar Bauchi kaf, wadda ta haɗa da jihar Gombe ta yau, babu makarantar haddar Ƙur'ani sunanta Tahfizul Qur'an ko guda ɗaya a jihar Bauchi kaf. Ni da kaina a ɗaki da zaure, da ni da babana da malamin zaure da zai ƙara mun, da haka ne na samu Allah ya sa na haddace Alƙur'ani. Yanzu idan na ce a unguwarku kaɗai ka ƙirga adadin makarantun Tahfizul Qur'an, na baka aiki. Sannan ina tuna lokacin da na haddace Alƙur'ani, a cikin jihar Bauchi kaf matasa, a iya sani na 'yan shekaru na, ba za mu wuce ka ƙirga mu da yatsu ba. Jihar Bauchi kaf fa nake faɗa, ba za mu wuce ka ƙirga mu da adadin yatsu ba, ka ce wane a gari kaza sai wane, in dai matasa ne kuma hadda Ƙur'ani da tajwidi. To amma a yanzu babu wani extended family ko guda ɗaya da babu hafizin Alƙur'ani a ciki, walillahi alhamd, a arewacin Najeriya. Na ce extended family, da uba da kawu da baffa da wa, da a ce duk zagayensu inda za a taru a rasa mahaddacin Alƙur'ani, komin yadda suke, in dai musulmi ne, akwai mahaddacin Ƙur'ani a ciki. Wannan sai nuna maka mustaqbal ɗin, kamar makomar kuma tana da haske mai yawa. Wayewar addini a irin wancan lokaci da wayewar addini a yanzu akwai bambanci mai yawa. Wannan taro da kuka yi na dandazo a yanzu da kuka cika wannan ɗakin taro, shekaru 20 ko 30 da suka wuce, inda za a kira taro na MSS, ba za a cika irin haka ba. Amma yanzu duk matasa kake gani a ko'ina sun cika, kuma daga kowane irin class na rayuwar mutane, 'ya'yan malamai, 'ya'yan 'yan siyasa, 'ya'yan elite, 'ya'yan wacece, kowa akwai a ciki. Amma a da akwai lokacin da akwai waɗansu class ɗin da ba a samun 'ya'yansu a cikin harkar addini gaba ɗaya. Amma a yanzu za ka samu 'ya'yan mutanen da su tayu ba ruwansu da addini, amma ɗansu kuma ya ji ya gani ne akan addini. To wannan kuma sai nuna maka mustaqbal ɗin, wato makomar, tana da alamar hasken ba zai disashe ba. Wannan matashiya da na yi ita za ta nuna maka makomar matasa a yau ba ta da tabbas. Yaya za ta haifu? Allahu a'lam. Yaƙi ne ake. ‘Ya'yan mala'u galibin mustaqbal ɗinsu kamar a fili yake. Duk wani mala'u ba zai bar ɗansa bai yi karatu ba. ‘Ya'yansu wajen karatu sun kasu kashi biyu ne kaɗai a iya fahimtata, da waɗanda za su yi karatun duniya zalla da waɗanda za su yi karatun addini da duniya. Ba na tsammani a cikin 'ya'yan mala'u akwai waɗanda 'ya'yansu ke karatun addini zalla ba duniya, amma akwai waɗanda ke karatun duniya zalla ba addini. Don haka su kashi biyu ne, da waɗanda suke karatun duniya zalla, irin waɗannan su ne waɗanda muka fi ganinsu a cikin makarantu, sawa'un mu mun samu dama mun yi makarantar ko kuma muna jin labarin makarantar ne. Akwai elite ɗin da tun kafin su haifi 'ya'yansu, in za su haife su, sai su je su haife su a Turai, a America ko a Ingila. Don haka yaran in suka tashi, a can za su yi primary, a can za su yi secondary, a can za su yi jami'a. Na ga irin waɗannan da yawa a jami'o'i, waɗanda za su yi karatu, yaro ya karanta law, ya zo nan Najeriya, an turo shi kuma A cikin jami'a tamu, ya zo ya remedial courses na law saboda ya je law school. Zai zo bai san komi ba, ba wai akan Nigerian legal system ba, a'a, akan Nigerian social system. Shi a nan ne ya fara ganin talaka, saboda ba a nan ya tashi ba. Kuma passport ɗinsa na America ko na Ingila yana aljihunsa, kullum zai fito. Don haka in ta wargaje, daga wurin zai wuce airport ya tashi ya koma. Irin waɗannan suna da yawa a cikin ƙasarmu, kuma suna ta karanta professional courses. Yau yau ɗin nan a BBC a shirin Hantsi sai da aka hira da waɗansu daga cikin waɗanda suka yi karatun medicine a ƙasashen waje, amma sun zo ba su samu damar sun ci jarabawar da a nan Najeriya za su samu, wato a karɓe su, a yi absorbing ɗinsu a matsayin likitoci a nan Najeriya ba. Irin waɗannan suna da yawa ya shurin masaki. Za su karanta kwasa-kwasai, kuma suna zuwa babu wahala za a saya musu kowane irin appointment suke so, ko a yi amfani da influence, economic, political, social, kowane ne, a dasa su a inda ake so, kuma can gaba su ne za su zama ogogi a waɗannan wurare masu muhimmanci. Amma bai ma zauna a Najeriya ba, balle ya san menene Najeriya. Don haka in ya zo aikin shan ruwan tsuntsaye zai yi, saboda bai saba da wahala ba, bai santa ba. Kuma ana ɗan yin weekend zai sa aljihunsa ya ticket. Dama ba yana yin aikin ba ne saboda ya zama security na rayuwa, a'a, yana yi ne saboda security na zaman Najeriya, a ce kai ma'aikaci ne a wuri kaza. Can gaba yake hange, amma kuɗin da ubansa ya tara masa a waje ya ishe shi, baya buƙatar albashi. Don haka ta yi duk weekend zai fita ya tafi Turai, ya je weekend ɗinsa, ya je ya dawo, yana nan yana aiki. Akwai irinsu da yawa a cikin jami'an tsaro, irin waɗanda suka hau daga sama, ana musu target akan wata rana shine a matsayi kaza, ba ana magana akan kujerarsa ta yau bane. Waɗannan mutane abun tsoro ne akan makomar Najeriya a gaba, saboda irinsu ba su san matsalar Najeriya ba, balle su magance ta. Idan ma sun santa, dama kuma ba su yi wato mu'amala da Najeriya ba, balle idan sun ga matsalar su magance ta. In ta tashi za su gudu ne su koma abinsu. Galibin su dama suna da dual citizenship ne. To sai ɓangare na biyu, su ne waɗanda suka karanta addini da boko. Akwai irin waɗannan da yawa, wayayyun mutane, elite, waɗanda suka fahimci cewa addini yana da rawar da zai taka, ko dai tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da duniya. Tsakaninsu da Allah, su ne waɗanda suke neman albarkar Alƙur'ani, sai su ce ɗansu ya haddace Alƙur'ani kuma ya yi karatu. Na je manya-manyan makarantu da yawa inda na ga 'ya'yan gwamnoni da 'ya'yan ministoci, a madadin su kai 'ya'yansu Turai, sai suka kai su wannan makarantar ta Ƙur'ani. Na ga manya-manyan mutane a Najeriya da gwamnoni da ministoci waɗanda za su aika a zaɓa musu gangaren ɗin alaramma a gari, waɗanda suka fi kowa iya Larabci, sai ya zo gidansa ya bashi wuri ya zauna, ya ɗauka masa nauyin komi, shi kuma ya sa ɗansa ya iya Larabci, ya haddace Alƙur'ani. Don haka kai ɗan talaka sai ka zo ka ji ɗan gidan elite ya zo ya iya Larabci, ya iya rera karatun Alƙur'ani, amma shi uban yana neman albarkar wannan ne akan karatun, saboda shi yana gani shi bai samu ba, don haka yana so 'ya'yansa su samu. Wannan su ne waɗanda suke saboda Allah. Na ga irin waɗannan da yaro ko yarinya za a sa su a makaranta, yana gama jami'a a shekaru, wani za ka samu yana teenage ne ma, amma ya gama jami'a saboda ya samu kyakkyawan tashi. Yana gamawa kuma sai a tura shi Saudi Arabia, a tura shi Masar, a tura shi ina, sai a sa shi a makaranta ta addini, sai ya je ya waye akan wayewa ta karatun addini, sai ya dawo kafin ya fara practicing wancan. Akwai da yawa wanda suke yin haka saboda Allah. Kashi na biyu nasu su ne waɗanda suke yi saboda duniya, saboda sun gano duk yaron da ya haddace Alkur'ani to baka buƙatar sai ka ɗauka masa mai masa extra lesson.
Duk yaron da ya haddace Alkur'ani baya bukatar sai an yi masa extramural lessons. Ana zuwa da shi makaranta zai fi kowa excelling. Su bukatar su ya haddace Qur'ani don kwakwalwar ta buɗu, sai a tura shi wani wuri sai ya je ya fi kowa ci. Su ba Qur'anin bane damuwarsu, aikin da Qur'anin zai musu ne damuwarsu. To waɗannan su ne abin da na fahimta dangane da elite da 'ya'yansu. Daga baya inda lokaci na faɗi me nake hange waɗannan za su iya tasiri a gobe, amma damuwarmu a yau ne. Sai ɓangare na biyu shine 'ya'yan sauran mutane gama gari. Ya ayyuhan nas. Waɗannan a fahimta ta sun kasu kashi hudu. Kashi na farko su ne waɗanda iyayensu suka sa su a makarantar Islamiyya kuma suka sa su suka yi karatun boko. Sun yi karatun zamani kuma sun yi karatun addini. Karatun zamanin ba su samu dama sun fita waje ba, amma a nan cikin gidan da gaske suke yi. 'Yan wajen suna iya dawowa, kuma in an zo yin jarabawa na cikin gida kuma su doke su waje, su kuma su ci a cikin gida. Sannan kuma sai ka samu irinsu da yawa, Allah ya albarkace su, sun yi makaranta, ta yiwu ma suna zama a gindin bishiya ne. Sun yi makaranta, ta yiwu suna zama a karyayyen kujera. Sun yi makaranta, ta yiwu su suke haɗa kuɗi a sayo alli. Amma sai ka ga irin waɗannan yaran a karatun boko an zo essay competition ko competition ɗin mathematics, sai ka ga wata rana ma har an tura shi waje kuma ya je buge 'yan wajen. Ai kun ga abin da ya faru wata 2 da suka wuce, 'yar talaka daga Sokoto ta zama ta buge kowa har ta tafi international mathematics competition, kuma ta samu international award na mafi karancin shekaru a yarinya mai zakakuranci a mathematics, kuma 'yar talaka ce. Sannan a ɓangaren addini kuma na karatun addini, wannan haddith wala haraj. Ɓangare na biyu na 'ya'yan ya ayyuhan nas su ne waɗanda za a sa su su yi karatun bokon kaɗai, ba za su yi karatun addini ba. Akwai irin waɗannan da yawa daga cikin talakawa. Matarsa ita ce za ta yi ƙoƙari ta kai ɗan Islamiyya, amma shi baya so. Ba zai ce baya so ba, amma zai ƙi biyan kuɗin makaranta, dole haka yaron ba zai yi karatun Islamiyyar ba. Ko ya je faɗa da malamin ya zazzage shi, a koro ɗan ya dawo, kuma shi ma talakan banza ne, shi ba kowa ba. Amma haka saboda baya so, yana so ya kawo tarnaki a harkar karatun addini don shi baya burge shi. Yana ganin waɗancan mutanen a sama ai ba addini suka karanta suka zama sama ba, yana so ɗansa ya je can, addini kuma zai mai da ɗansa baya. Wannan shine dolon talaka kenan. To sai ɗansa ya karanta duniya zalla. Kashi na uku su ne waɗanda 'ya'yansu za su yi karatun addini zalla. An fi samun irin waɗannan a ƙauyuka. Su sa su yi makarantar allo ko su ɗebe su su kai su almajiranci a cikin gari, amma ba za su yi karatun zamani ba. Akwai su ko babu? Za a samu wannan daga cikin 'ya'yan elite? Sai dai 'ya'yan wa? Sai dai ya ayyuhan nasu. Kashi na ƙarshe su ne waɗanda babu Arabi babu boko, ji wani. Akwai su ko babu? Shi ba zai karanta addini ba, bai je Islamiyya ba, ba zai iya jan bakin Alƙur'ani ba don bai je makarantar hadda ba. Sannan kuma shi bai iya Turanci ba. In ka masa Turanci sai ce ka rena shi ne. Waɗannan ɓangarori guda huɗu dukkansu akwai su a cikin 'ya'yan talakawa. Idan zan koma Tunda duk abin ru'usul aqlam kawai nake faɗa. Tun daga kan 'ya'yan elite, me nake hange akan wanne ne zai zama mene? Kana iya cewa kashin farko na 'ya'yan mala'u, irin waɗannan akwai zaton cewa za su fi zama cikin waɗanda suka fi kowa alheri wa mustakbalin ƙasarmu. Shi ya samu gata, ba za a yi masa hasada ba, kowa ma yana son gata. Rabbana atina fid dunya hasana. Allah ya ba babansa ya samu, amma babansa sai zama shakur, yana godiya wa Allah, sai ya sa ɗan yayi karatun addini kuma ya sa ɗan yayi karatun zamani. Bai sakanta ɗan da duniyar zalla ba, sai ya nuna masa lahira. Amma ya ba shi abubuwan jin daɗi na bukatun more rayuwa, amma ya ɗaure masa kwakwalwarsa da tarbiyyar addini ta yadda ba zai yi amfani da gatar da yake da ita don ya yi saɓon Allah ba, saboda an ɗaure shi da tsoron Allah. Wannan ya fi kowa albarka a bayan ƙasa. Yaron da ya samu gata irin wannan, kar ka masa hasada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin su ne ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya samu duniya kuma ya kama hanyar lahira. Inda za mu samu irin waɗannan alat, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Idan ya zo hutu, babansa ya ɗauke shi a kai shi umra. In ana dawowa a wuce da shi Dubai, ya huta ya dawo. Kai ka rantse da Allah, ka san in ya ɗauki Alƙur'ani ya buɗe shafin, zai fi gani sosai sama da kai da da safe ka karya da koko da kosai. To irin waɗannan da Allah ya ba su dama, kuma wannan yaro in yayi sujada ya fi jin nutsuwa sosai, ya ce subhana rabbiyal a'la. To irin waɗannan yara, inda a ce za mu samu manya-manyan masu wadata da masu hannu da shuni da masu faɗa a ji su yi wa 'ya'yansu irin wannan tarbiyya, wallahi ƙasarmu tana buƙatar su. Saboda in yana da kyakkyawan tarbiyya, ya san meye daɗi, yana so kuma ku ji abin da yake ji. Amma talaka wanda ya tashi a cikin talauci zalla, ba zai riƙa so muku a ji daɗi sosai ba, zai ce kai, za a samu indiscipline. Amma wanda ya san meye daɗi zai yi ƙoƙari ya kawo daɗi kuma kowa ya ji daɗi. Amma wanda ya karanta duniya zalla, to irin waɗannan kan dama yanzu ma da su muke fama. Shine wanda duniyar zalla ya sani. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Irin waɗannan muna jin tsoron a nan gaba idan irinsu suka riƙe madafun iko, to al'amari ba zai yi kyau ba. Idan Allah ya tashi jarraban mutane, sai Allah ya kawo irinsu sai su zama su ne shugabanni. Shine ma'anan amarna mutra fiha fa fasaku fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. To sai 'ya'yan ya ayyuhan nasu, abinda muke tsoro a kansu ko muke fata a kansu, waɗanda suka yi karatun addini, suka yi karatun zamani, da yawa daga cikin irinsu Allah yakan zaɓo daga cikin irinsu da su ba kowa ba, sai Allah ya mai da su wasu. In ka dubi tarihin duniya da tarihi na ɗabi'ar ɗan adam, galibin irin waɗannan sun fi zama waɗansu don Allah ya nuna wa mutane abin mamaki cewa ba ku ke yi ba, ni ke yi. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Sai Allah ya ɗauko wanda ba ɗan kowa ba. Allah ya yi irin haka sau da yawa, kuma Allah har yanzu bai daina ba. Wani ɗan talakawa shekara kusan 1500 da suka wuce, kuma ɗan maraya, babansa ya bar duniya tun ba a haife shi ba, Mahaifiyarsa ta haife shi, ana neman wadda za ta ba shi mama aka rasa, saboda an rasa wanda zai biya kuɗin albashinsu. Ana tarairayawa zai karɓa, sai a ƙarshe aka samu wata ta karɓe shi, aka kai shi can cikin daji. An gama renonsa, an kawo shi. Mahaifiyar tasa da zai ji daɗi da ita, tunda ba uba, ita ta zama madadin uban, ta faɗi ta mutu. Kakansa ya ɗauke shi a madadin uban, saboda kar ya ji daɗin goyon kaka, sai uban, sai shi ma kakan ya mutu. Sai zama ɗan maraya a gidan ɗan uwan babansa. Shi kuma ɗan uwan baban yana da 'ya'ya su ma barkate. Ka tuna da ƙaramin yaro in ya tashi a babban gida wanda akwai waɗansu 'ya'yan, yaya aka ƙare? Bayan ya girma balaga ashuddahu, sai shi ma wannan babban sai faɗi ya mutu. Amma da Allah ya tashi cicciɓa shi, saboda ya samu kyakkyawan tashi, sai Allah ya mai da shi Muhammadun Rasulullah. Don haka Allah yana iya daga zero sai ya ɗaga mutum sai ya kai shi peak idan an samu kyakkyawan tashi. Don haka kar ka ji tsoron irin waɗannan 'ya'yan talakawan da suka samu kyakkyawan ilimi da tarbiyya da ta dace da zamani da addini. Wata rana idan Allah ya ba su zimamul umur, sai ka ga lokaci ɗaya, ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila hali. Sai kashi na biyu, su ne 'yan boko zalla. Wallahi ka samu talaka kuma boko zalla, babu arabi, kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ga afuri, sai ya je saboda shi ya yi boko, ya yi zamani, bai samu aiki ba fa, ya gama jami'a. A madadin ya samu naira 100,000, ya je ya yi NYSC, yana saving ɗin kuɗin da ake bashi. A madadin ya tara wannan kuɗin 30,000, 30,000, 30,000, idan ya yi wata 10, dubu nawa kenan? 300,000. Sai ya yi tunanin ya zai yi starting up business ko ya yi wata 'yar ƙaramar sana'a, sai ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya sai ya je ya siyo waya. Sannan kai kuma babansa kuma yana ƙoƙarin ya tattara abin da yake da shi don ya taimaki ya gina ɗan. In ya ɗan yi ƙuƙutawa, ya ce wa 'ya'ya sauran na gidan su haƙura, aka tura masa 2000, sai ya ɗauka, sai ya sayi kati, sai ya sayi data, sai ya riƙa chatting da shi. Kaji wa comrade kenan. Wannan shine ɗan duniya zalla kenan. Haka zai zauna sai ya yi shekara 5, shekara 10, wai yana labor market, yana neman aiki bai samu ba, yana sai ya rasa yadda zai, daga baya ɗauko wayar ya sayar, ya ɗauko, sai calculation ɗin ya saba. Sai ya yi shekara 10 bayan graduation kuma sai rinka tuna, a ya kamata fa ya aure. Da me za ka yi auren? Shine wanda babansa bai da shi, shi bai da shi, amma ya samu ilimin da ya kamata ya tunanin ya zai fara rayuwar, amma bai san ya zai fara rayuwa ba, saboda ya rasa addini, ya rasa tarbiyya. Kashi na uku shine wanda ya yi karatun addini zalla. A wannan zamani namu, karatun addini zalla ba zai kai ka ba. In na ce karatun addini zalla, shine karatun da mutum ya damu da wafil akhirati hasanatan, amma bai damu da rabbana atina fid dunya hasanatan ba. Da wanda Allah ya fara? Shi yasa da Allah ya tashi yabonsu, bai yabi waɗanda suka damu da lahira zalla ba, sai Allah ya soki waɗanda suka damu da duniya zalla. Da ya zo yabo, sai ya yabi waɗanda suka haɗa duniya da lahira, amma ya shiru akan waɗanda su kuma lahira zalla suka sani. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yan duniya zalla kenan. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ulaika lahum nasib. Waɗannan suna da rabo. Allah sai ya rufe maganar, bai yi magana akan yan wa fil akhirati hasanatan zalla ba, saboda Allah baya so mu zauna haka.
Saboda ka zo duniya ne don ka rayu a duniya, ba don ka rayu a lahira ba. Saboda wannan dalilin Allah ya ƙiya ba da mabuɗan kula da duniya a hannun mala'iku. Mala'iku suka ce a ba mu duniya mu riƙe, saboda nune nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ku ƴan lahira zalla ne, ni kuma ina so in ba da duniya ne wa ɗan duniya, shine Annabi Adamu alaihi salam da ƴaƴansa. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya ƙagi halittar ku daga ƙasa kuma ya ba ku amanar riƙe ƙasa da bunƙasa ta. Duk wanda baya tunani yadda zai bunƙasa ƙasa sai dai bunƙasa addini zalla, wannan mala'ika ne, ba kuma mala'iku a cikin mu. Ina fata kuna fahimta. Irin wannan ne in mutum ya tashi ya ga zamanin ba irin na zallan karatun allo zalla ba ne, sai ya yi tunanin yaya ne, sai ya ce to duk boko ma haramun ne.